San zuciya, adashe akwai riba ciki. Adashen namu ba cuta, ka sanya hannu ɗaya ko biyu. Ba ma san zuciya, kowa ya zuba zai kwashi nairori.
Yan adashe.
To kai, to kai.
Yan adashe.
Ga mu nan dai.
Yan adashe.
Mun nan no.
Yan adashe.
Haba lallai.
Yan adashe.
Ah.
Yan adashe.
Ga mu nan dai, ga mu nan.
Yan adashe.
Ku zo ku zuba.
Yan adashe. Da mai ɗata har mai gauta, da mai kuɗi har ma talaka, kowa yanzu ba zai ɗiba. Yan adashe ga munan dai, gari gari daga mun leƙa mun zama sahun farko. Yan adashe ga mu a layi, ku bani ɗauka ta farko. Ni ma ina son ɗaukar farko, ku bani in sha sha'anina. Da mai kuɗi har da musaki har da ma masu tallar kwaki. Ina masu tallar goro, masu tallar ɗan wake. Yan adashe, yan adashe ga munan dai, yan adashe mun yi dashi za kwashe.
Make family.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A barka da aiki.
Lafiya lau.
Da Allah matafiya ne mu akan hanya muke. Da Allah muna neman ina ne hanyar da ake hawa jirgi a tafi ƙasar waje. Inda jirgi zai tafi ko Dubai ko Saudiya.
Bawan Allah, wannan magana ai ba ta ɗaya bace. Ku samu waje ku zauna mana.
Yan adashe, yan adashe ga munan dai, yan adashe mun yi dashi za kwashe babu kushe in ka ba.
Alhamdulillah, ko da dai muka zo ka ce mu zanna, to mun ji daɗi. A bawan Allah.
Na'am.
Duk da dai mun zo mun ma sallama kuma ka karɓi mu karɓa na mutunci. Eh dai ba mu san sunan malamin ba.
Eh, sunana Abdullahi SK.
Abdullahi SK ko?
Na'am.
To Allah ya sanya alkhairi. Mu ɗin nan da kanmu a tafiye muke. Akalla ba a ƙasar ba mun yi tafiya kilomita ta kai nawa ma?
Ta kai 220.
220.
Kwarai kuwa. A Malam Abdullahi SK, mu ɗin nan matafiya ne. Muna neman wanda zai mana hanya wacce za a fidda mu ƙasar waje ko Saudiya ko Dubai. Mu dai mu ba ƙasar nan, mu aiki muke nema ba a ƙasar nan ba. Ko ba haka ba ne, Talatu?
Haka ne.
Mun ga jiya, mun ga yau, ba dare ba rana tafiya muke. Mun ga abubuwa daban-daban.
Kai, malam, kana da hankali kuwa?
Mara hankali ne zai gaya mana neman abin yi?
To, kana da passport ne? Kai ba passport ba, kai ba komai ba, ba kuɗi ka tanada ba. Kake so ka tafi ƙasar waje da ka ake zuwa, an gaya ma?
Bawan Allah, idan za ka taimake mu ka taimake mu, in baka taimake mu ba, ka rubuta ka aje, in Allah ya yarda wata rana mu za mu zo mu taimake ka.
Da haka za ka taimake.
In baka taimake mu ba, wata rana mu za mu taimake ka.
Ai ni ban ga alama za ku taimake ni ba.
Na
Ƙyale shi kawai, na ga shi ma bai son taimakon namu.
Ba ka son taimakon mu. Talatu, ki kwantar da hankalinsa, kar faɗin magana sai sa ki karaya.
Na'am.
Yanzu nan ma muka ƙara jin ƙarfi a jikinmu, ba za mu fasa tafiya ba. Kuma in Allah da muna nan mun kusantar da nasara.
Adashe, yan adashe ga munan. Adashen gashi ne na ɗaya, a nan ne na gano matsaya. Adashen mu ya wuce banki, a yau zubi kar aji shakka. Adashi, adashi ga adashi.
Mu ne dai, mu ne 'yan adashe, ga mu nan mu ne 'yan adashe, mu ne dai, mu ne 'yan adashe, ga mu nan.
Make family.
Bawan Allah, salamu alaikum.
Abu alaika salamu.
Ina ne za mu bi mu je mu hau jirgi za mu tafi ƙasar waje?
Ba na je ka kai magana.
Turai, Turai.
Kana so za ka sai jirgi.
Ni da wannan za mu tafi ƙasar waje jirgi.
Kai za ka hau jirgi ka je Bature.
Za mu hau jirgi za mu tafi ƙasar waje.
Kai ka je Bature.
Eh, za mu je.
Kai baka da hankali. Kai haka za ku sai jirgi. Za ku jawo jirgi ku tafi Bature.
Amma ban san mahaukaci ba ne kai sai.
Ni mahaukaci.
Kai, za mu ga waye mahaukaci, kai ne ko mu?
To sai ka je wani ya nuna ma. Ni ba zan iya wannan hauka naka ba.
Dala ka bara lala. Sakaran banza.
Sai ku je.
Za mu tafi mana. Dama ba kawo ba.
Mai gida.
Na'am.
Yau tun da muka fito sai a
Talatu, ki kwantar da hankalinki. Nasara bata taɓa samuwa da daɗi ba. Dole he an dinka ganin jarabawa kala daban-daban. Kin gane?
Za mu samu.
Ki jure kawai mu ci gaba da tambaya.
To shi kenan.
Yawwa.
Wannan. Wai su je za su je. Ƙasar Bature sai jirgi. Za su je su hau jirgi. To ya ku je mana. Su za su ga Bature wa'annan su.
Make family.
Yan adashe. Yan adashe.
To kai, to kai.
Yan adashe.
Ga mu nan dai.
Yan adashe.
Mun danno.
Yan adashe.
Haba lalle.
Yan adashe.
Ah.
Yan adashe.
Ga mu nan dai, ga mu nan.
Yan adashe.
Ku zo ku zuba.
Yan adashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya kike kwance a nan wurin?
Yunwa nake ji.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Ba ni labarin me ya faru.
Wallahi wani ne ya ɗauko ni daga ƙauye, shi ne kuma ya koro ni. Ban san ina za ni ba yanzu.
Ba ki da matsala, kar ki damu, ba ki da matsala. In dai abinci ne za ki samu in Allah ya yarda. Yanzu kin san me nake so da ke? Za ki iya tallan abinci?
Eh, zan iya, zan iya.
Kar ki damu. Yanzu za mu je gida. Zan baki kaya za ki canja, za ki ci abinci. Zan kai ki gurin da za ki samu sana'a. Za ki samu abin da za ki ta kashewa ma, ba ki da matsala.
Don Allah yunwa nake ji.
To shikenan, kar ki damu, tashi mu tafi.
Ni za ka rena hankali ba? Kai,
Kai, kai mana, kai. Kai ka san waye?
Ni za ka rena hankali?
Kai ka san waye ni kuwa?
Waye kai to? Ni za ka rena hankali?
Kai ka san zaki kuwa?
An gaya maka. Waye zaki?
Ka san zaki na sarda?
Kai ne zaki? Kai ne zaki?
Kai.
Ni za ka rena.
Subhanallah, subhanallah. Kai, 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 ya mana. Kai, ya kai.
Daga cikin su. Ta yaya muna fama da abin da yake damu kai kuma ka tsaya nan kana raba faɗa?
Haba bayan Allah.
Me gida.
Fi sabilillahi ina zuwa, saurara mun, saurara mun. Haba bayan Allah, a wannan zamanin ƙoƙari kake ka nemi abin da zaka sa a bakin salati. Ina ko ina rigima, rigima ai tsiya ce. Ka dubi girman Allah ka yi haƙuri. Fitina farkon ta aka sani ba san ƙarshen ta ba. Ga ka da ranka da lafiya Allah ya huwa ma ina ka ina rigima. Dan Allah ka yi haƙuri ka tafi. Ban Allah, kai ma kama gaban ka. Ina zaka yi nan zaka yi? Sauka, je ka Allah ya kiyaye.
An gama.
Wallahi ka ci arzikin sa, amma za mu haɗu da kai, za ka gani. Ya yi haɗuwar mu da
Ka tsaya ka saurare ni.
Ban Allah,
Kai,
Ka tsaya ka saurare ni.
je ka, je ka.
Wante wante.
Ba komai.
Da girman Allah.
Ya haƙuri.
Ni ne ajalinka.
Ya haƙuri Tasi'u, kanka da mu.
Ɗauki buhun to sai mu gaba.
A Talatu, ita fitina ba ta da daɗi.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Inda ka wani abin da zai kawo fitina, kai addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a gurin. Muna fafutukar abin da za mu ci a bakin salati. To, kin gani? Yanzu da aka raba ba mu samu lada ba.
Assalamu alaikum. Aiki da godiya, ya kasuwa? Bayan Allah, wallahi aiki na zo nema wallahi. Shi wallahi. Ina wuni hajiya? Ina gajiya, ya kasuwa?
Lafiya.
Wallahi tallahi aiki na zo nema a
Ba zan taɓa ɗaukaka aiki a cikin wajen nan ba, don haka ma ka dakata da maganganunka. Ɗan Daudu zan kawo cikin kasuwanci na wajen da nake neman kuɗi? Allah ya kiyaye ka, tashi ka tattara tsummo karar rayuwarka ka bar mun wajen nan. In ba haka ba zan sa amma wulaƙanci a wajen nan yanzu yanzun nan.
Shegiya in ji duniya hajiya.
Allah ya kiyaye.
Irin wannan cin fuska haka gangarakan hajiya, abu duk ba daɗin ji.
Menene?
Ai su suna da mahimmanci a kasuwancin nan namu. Kin ga sun iya girki, sun iya tare kwastoma, sun iya abinci.
Kuma anti za mu samu alkhairi.
A haka?
To hajiya, ban da kyan kira ne. Me makusa a jiki na hajiya?
Lallai.
Hajiya, ina jin ki.
To ɗan tsaya. Amma ina da ƙa'idoji.
To hajiya.
Ka ga wajen nan nawa? Kafin ka zo wajen nan, komai nawa tsaf-tsaf yake. A cikin tsari nake komai da kasuwanci na da kwastomomi na da yara na. Kar ka zo in ɗauke ka aiki ka zo kana min jaye-jayen abokai, ka zo ka ɓata min tsarin kasuwanci. Shine ƙa'idata, idan har ka bi ƙa'idata za mu zauna lafiya da kai.
Allah da kuma ba za a samu mishkila ba insha Allah. Kuma dan Allah dan Annabi hajiya, a dinga dan man kara da dan sirka da dan ci mai aiki.
Ah, to ai ni namiji nake gani.
Ah hajiya, wani irin kai kuma sai ka ce katon gona hajiya, abu ko daɗin ji babu, wai mahaukaci ya ci kashi.
Ka ce ci gaba ya zo.
Bari mu gani. A'a, ina ya raga miya ta yi duhu haka hajiya, ina manja?
Manja.
Kawo magi.
Ɗauko masa manja ya
Ai ban ga miki girki a cikin gidan da ba
Yanzu za ki ga kwastomi suke mana layi a
To daga yau ka ƙara da kuma wannan kalar yaji.
Ba ka da
Yaji ya dinga min haske inda kika san lantarki haka nake so. Yau a dinga so min kayan yaji da kayan. Ni zan rubuta ma bakin da za a siyo. Allah na dawo. Gashi. Allah na.
To shiga ciki ka ajiye jakar taka.
Dan Allah dan kawo min ruwan sanyi in yi bige gajiya.
A ke kina ta magana Talatu kin gaji. Gajiya kan ai ba ke kaɗai ba ne. Kin ce mazan da yanzu mun huta ya mu tashi mu ƙara nausawa, ko ba haka ba ne?
Amma dai za dai mu zauna mu huta sosai. Dan ka gani kishin ruwa nake ta ji.
Talatu, in Allah ya waƙa dan adam yaya za ka yi? Ai da ka tsanci kanka ya gode wa Allah. Ko ba haka ba ne? To ya za mu yi?
Na shiga uku mai gida, anya lafiya?
To. Talatu.
Na'am.
Wannan tafiya anya ko da kike gani yadda garin nan yake kasancewa ba fa zama za mu ba. Tashi za mu yi mu ma mu yi nan.
Tsaya mai gida tukuna mu gara ganin ikon.
To.
Na shiga uku mai gida.
Kinga Talatu.
Na'am.
Talatu.
Mu yi nan, mu yi nan.
Tashi za mu je, mu je Talatu. Mu je.
Dan Fulanin Daɗin Kowa Multimedia, we brought you the blockbuster new web series movie.
Haba, haba kamar, haba kamar. Mu fa jama'a muke buƙata yan adam. Ka isa ga aljani ka tsaya?
Wai wani Allah nan ɗanyen nama ta zo siya. Wa aka biyo ana tare a tare, wa aka taro?
It's between me and you, ai tsakanin mu za mu yi, ka gane? So nake mu forming team ne. Wani abin da ake samu ba sai mun gaya masa.
Na fahimce ki da ba daidai kike.
Ina nan na gama amfani da doyar na cikin cikin ki ɗauki robobi na kika ki zuwa.
Ai na yi hankali ba ka biya wani ban ƙara zuba ma wani habacin manaja ne ma kake ka karya ni ido biyu.
The decretion of life is anonymous, but when you have the life of enchantment, it could be erased. This is not going to be a destruction. This is not going to be the supply of the natural. The sentimental of being a con man is going to be irrational. This is not be the position, sectional and introduction. How comes and how it will be in Adashi.
Sunana Kwamaran Accountant.
Sunana Professor Accountant Manga Randamali wadda aka Kallama da lambar yabo a ƙasar Moscow.
Sunan mu ɗan adashi Traveling Agency Transaction Square.
Sai kawai ku faɗa min cewa ku ma'aikatan banki ne. Sai ku yi min zancen miliyan, ɗauki miliyan in baku.
Ina son ka ba mu haɗin kai, za ka yi arziki.
Ya zan shiga ciki? Oga kwata-kwata na gani da wata irin dumemiyar.
To ina ruwanka?
The razor is going to be the slide. When the slit the horror is going to be the moral. In Adashi.
A duk lokacin da aka ciniki sai ka kwashe wani abu ka ɓoye a cikin aljihunka. Ka fa saurara nan kore ka wallahi.
Da taka da ta ma duk ɗaya ne ai.
Na honorable ɗin nan unguwan ne. Da haka so nake kullum kina buƙatar nama kawai ki wanko kafa ki.
Haba malam Mande, ai wannan hurumin mu ne ka shigo.
Ai haka? Dole ne a ɗana shi wannan.
Nawa ce ake biyan ki a nan? 250 ce.
Na san za a rina hali.
In Adashi.
Za ki ajiye naira 200 za ta haifa miki miliyan 1.
Ba har dala muna kar.
10,000 za ta haifa muku da naira miliyan 30.
Yan adashi. To, wannan manyan hotel-hotel da ake bubbuɗewa, ai mu ma sai mu je mu buɗe namu.
A haye an ji da.
Na ci saniya ta fi 10.
Na gani, na gani.
Na gaya maka fa wani ya kafa da yamin wata ɗauka sai na daina gani.
Na gani. Na gani.
Kawai na buɗe ido na ganna tuku ba na ce to na Allah ya da ni.
In Adashi.
Mushe ne, mushe ne.
Ɗan tayi kike yankawa a shagon.
Haba manaja.
Na kama gida na ajiye ka, ina baka abinci, ina baka kuɗi, ina baka kuɗin makaranta, ina kula da iyayenka. What do you want from me? Kar ka ɗaga min kafa mana fa.
Duk da haka amma dai ina son ganin ki.
A ina kake ajiye kuɗi haka kai a rayuwarka?
To aljihuna mana.
A baka da hankali.
Yan Adashi. Executive Producer Jamilu Dankuda Kabo. Producer Shamsu Rijiyar Zaki and Zakar Jamilu Dankuda Kabo. Assistant Director Nura Sada Nasimat. Story and Screenplay Nura Sada Nasimat. And directed by Rufa'i B. Ahmad. Yan Adashi.